Ɗaruruwan matasa mata da kuma mata magidanta sun yaba wa shahararren mawaƙin jam'iyyar APC Dauda Kahutu Rarara dangane da wata waƙa da ya rera ta yaba mata tare da haɓaka su. Matan dai sun gode kuma sun ji daɗi, sun yaba wa Dauda Kahutu Rarara, sun ce wannan waƙar za ta ƙara ɗaga darajar mata a arewacin Najeriya. Da ɓangare ɗaya kuwa za ku yi cewa yanzu haka an ci gaba da fisgin waya a jihar Kano, inda ma ko a yau wani matashi ya rasa ransa sakamakon fisgin waya da kuma buga masa ƙarfe da aka yi. Duk da yake hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta sha alwashin ci gaba da gurfanar da ɓarayin waya a gaban kotu da tuhumar fashi da makami. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labaran ɗaya bayan ɗaya. Alhaji Dauda Kahutu Rarara, shahararren mawaƙin jam'iyyar APC, ya rera wa mata waƙar su domin yaba su da kuma jinjina su. Waƙar dai ta Dauda Kahutu Rarara ta samu nasarar kalwaɗe Najeriya baki ɗaya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sakamakon muhimmancinta da kuma kalaman da ake furtawa a cikin waƙar. Dauda Kahutu Rarara dai ya samu nasarar yin waƙa ce ta yaba wa mata tare da nuna wa al'umma muhimmancin mata sakamakon irin wasu abubuwa da ke gudana ana mayar da mata baya, musamman a siyasa. Dauda Kahutu Rarara ya tabbatar ma al'umma cewa muddin ana son a ci gaba ko kuma a samu ci gaba a cikin kowane irin al'amari, to tabbas ya kamata a ware ma mata haƙƙinsu. Waƙar dai ta Dauda Kahutu Rarara tana karantarwa ne dangane da kula da haƙƙoƙin mata ta kowane ɓangare, musamman ta gefen girmama su da ba su fifiko akan wasu lamura. Yanzu haka Dauda Kahutu Rarara wannan waƙar da ya rera, ƙungiyoyin mata daban-daban masu zaman kansu sun yaba ta kafafen sada zumunta da kuma ta wato gidajen rediyo da ake program akan wannan lamarin. Mata dai sun nuna farin cikin su 100% akan wannan waƙa ta Dauda Kahutu Rarara. Ta ɓangare ɗaya kuwa za ku yi cewa yanzu haka an ci gaba da fisgen waya a jihar Kano, inda kawo yanzu bayan an kashe wani a jiya sakamakon fisgen waya, yau ma an ƙara samun wani matashi wanda yana kan hanyarsa 'yan fisgen waya suka fisge wayarsa da bai aminta ba, ya so ya kwaci 'yancinsa, sai daga bisani su kansu 'yan fisgen waya suka ɗauki ƙarfe suka buga masa. Matashin Abba ne ya rasa ransa ne a hauren Liga, inda wasu matasa ɗauke da muggan makamai suka fasa masa ƙirji tare da karɓe wayarsa. Alhaji kan Abba ya sa ya huta, ya kuma kaddari wannan ya zama alheri a gare shi a can wato al'umma. Allah Ubangiji ya karɓi shahadarsa. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lafiya.
Information Sound Studio.